بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Mun ji inda al Bukhari yake koya mana inda ya kamata idanuwanmu su kasance lokacin sallah. Bayan da muka ji ya kamata dama ido ya kasance a mawdi'us sujud ne, sai dai lokacin tahiya, lokacin yatsa, riƙe yatsanka zaka kalli, zaka jefo kallonka akan yatsan nan. To sai muka ji Imam Bukhari yana gaya mana ana kallon liman, ga mamu suna kallon liman don su ga yanayin motsin shi. Kuma ya mana babi na hana mu kallon sama a sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna in fa kuna kallon saman nan fa ta yiwu idanuwanku ba za su dawo gare ku ba, kuma ya tsananta a hani kallon sama. Muka ji an tambaye shi kuma akan waige, kallon gefe a sallah, ya ce wannan fusga ce ta shaidan. Sannan kuma mun ji riga ta jikin shi mai zane-zane da take shagaltar da shi a sallah, ya haƙura da rigar. Wannan duka an tattara mana bayanan inda ido ya kamata ya kasance a cikin sallah. Sallah da ake yin ta akan khushu'i, kan tsoron Allah da kusanci da natsuwa ga Allah, dole ne ido a san mahallin shi, domin ido nan ne inda yake fusgan kwakwalwanka. In ya ga abu sai tunani ya zo a kan shi, sai ga tunanin mutum ya fice daga sallah. To yau in Allah ya so za mu tashi inda Imam Bukhari ya ce babun hal yaltafitu li amrin yanzilu bihi aw yara shay'an aw busaqan fil qibla.
نعم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب هل يلتفت لأمر ينزل به أو يرى شيئا أو بصاقا في القبلة. وقال سهل: التفت أبو بكر رضي الله عنه فرأى النبي صلى الله عليه وسلم.
Tayyib. Al-Imam al-Bukhari dama in ya faɗi babi yakan faɗi fiqihun shi a babin, amma wani lokaci tambaya zai yi a gano amsa a cikin babin nashi. Wannan karan tambaya yayi, shin mutum ya samu, tun da ana ta maganan ido ido ido, to ya samu ya juya ya kalli wani abu da ya bujuro, wani abu ne ya faɗo kwatsam, ko wani abu ne ya bujuro haka ba da shiri ba, to ya samu ya juya ya gani, ko ya kalli wani abu haka, ko ya ga kaman an yi kaki an tofa a bango, ya kalla domin yi mutane bayani akan ba a yin haka. Misali, a tofa kaki jikin bangon alƙibla. Ga wasu wurare akan yi haka, wasu sai su riƙa sanya a masallacin ƙauye, za a gana sanya waɗansu irin abu wanda ake zuba ƙasa, kasko, wasu kasko suke sawa, wasu abin nan kamar na tawada ɗin nan a zuba ƙasa duka domin a kauce ma yin kaki a tofa, saboda yawanci mutum mai yawan cin goro ne ko abin da za a ga yana da yawan tofa yawo, to sai ga ana sanya wannan. To akwai hukuncin shi a shar'anci, ba a so a yi wannan. Sai al-Imam Bukhari ya fara da bayanin Sahal. Sahal ya ce iltafata Abubakar radiyallahu anhu fara'an nabiyya sallallahu alaihi. Abubakar yana jan sallah, ya juya ya waiga, tunda ana maganan ido ne. Nan kuma babin yana cewa zai yiwu mutum ya juya, kamar al-Imam Bukhari yana cewa eh zai yiwu, ta amsan da ya bayar, idan wani abu ne ya bijiro na gaggawa.
Yaro ya tsaga ihu, kana sallah ko kina sallah, za ki waiga ki gani, ko za ka waiga ka gani, ko kuma wani abu ne ya ƙara ko ya motsa ko wani ƙwaro, dama za ka duba da idanka ka ga menene wannan. Wannan baya daga cikin abubuwan da aka hana mu irin wancan na waigi. To Abubakar Siddiq ya yi haka. Aikin sahabi ba a yi mai inkari ba, manzon Allah bai gyara mai ba, ya nuna ya yi daidai. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rashin lafiyan nan, aka sanya Abubakar Siddiq ya ja sallah. Manzon Allah sallama ya dan samu sauƙi wata rana. Wata ruwayan buɗe labule yayi daga ɗakin Aisha, ya kalli musulmi suna sallah, sai ya ɗan yi murmushi. Jin daɗin al'umma ta daidaita akan abin da ake kai, wanda har suka ɗauka ma zai fito. Don haka musulmi na ta mamaki, Annabi sassan yana nan zai fito, ya kake tsaye zaka ja musalla? Sai ya duba ya gani, sai ya ɗan waiga ya ga me ke faruwa. Sai maza Allah sassan ya mishi ishara akan ya ci gaba. To kenan babu laifi idan mutum ya ɗan waiga a sallan shi da wani al'amari da ya bujiro mishi, ba ɗabi'ar shi ce ta sallah yau da kullum waige-waige ba da soshe-soshe, a'a, wani abu ne ya bujiro sai ya ɗan waiga ya ga menene. To shine abin da wannan asari yake nuna mana. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن نافع عن ابن عمر أنه قال: رأى النبي صلى الله عليه وآله وسلم نخامة في قبلة المسجد وهو يصلي بين يدي الناس، بين يدي الناس.
طيب، كمل. نخامة في قبلة المسجد وهو يصلي بين يدي الناس.
فحتها.
فحتها ثم قال.
قال حين انصرف: إن أحدكم إذا كان في الصلاة فإن الله قبل وجهه فلا يتنخمن أحد قبل وجهه في الصلاة. رواه موسى بن عقبة وابن أبي رواد عن نافع.
طيب، Wannan hadisi da aka samu daga Qutayba bin Sa'id yake cewa Lais bin an Nafi, mun samu wannan hadisi daga Lais an Nafi kuma an Ibn Umar, cewa ya ga manzon Allah, shi Abdullahi dan Umar kenan, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi, ko manzon Allah sallallahu alaihi ya ga nukhamatan, afwan, Annabi sallallahu alaihi ya hango wani kaki da aka tofa a jikin bango ibalal masjidi, wato an tofa wannan kaki jikin bangon masallaci, huwa yusalli baina yadayin nas. Manzo Allah ya ga wannan kaki ne yana cikin sallah. Tunda kana sallah inda ake tsammanin idan ka ya zamo dama wurin aje goshi, to amma kuma a wannan karan har ya hangi wani abu a bangon alƙibla da wani ya tofa. Kun ga babin al-Imam Bukhari ya fito fili. Amsan babin shine ya halatta ga mutum yana sallah ya ɗan kalli wani abu da ya bijiro mishi. To shine nan sai ya kalli wannan kaki da wani ya yi a jikin bangon masallaci haka. Fahattaha qala hina sarafa, wato Annabi sallama ya kankara wannan kakin, ya kankara wannan kakin. Sai manzo Allah sallama ya ce bayan da ya kammala sallah: inna ahadakum idza kana fi salati fa inna Allah qibla wajhihi. Kowa ya san wannan, duk ɗayan ku in yana sallah ya sani Allah yana gaban shi, yana gaban shi. Allah yana gaban ka lokacin da kake sallah. To tunda Allah yana gaban ka lokacin da kake sallah, dole ne ka girmama shi, kasancewan kana ganawa da shi ne yana gaban ka. Fala yatanakhamanna ahadun qibla wajhihi fi salah, kada wani ya kuskure ya kaki a fuskar shi, ya ta gaban shi, ya tofa kaki yana sallah, domin Allah yana gaban ka. Don haka dole cikin girmama da za ka yi ma Allah, ba za ka tofa kaki ta gabanka ba.
Wannan yana daga cikin laduba na sallah, ladubba na sallah da ya kamata a tsare. Fuqaha suka tattauna me ya kamata kai makake in ya zo. Wasu ka ce ka sa shi a wani yanki na jikin tufafinka ya fi maka akan ka tofa. To balle yanzu da yake al'amura sun zo da sauƙi, akwai tissue paper da akan sa a masallaci, ko kuma idan kai mai ɗabi'an tofa-tofa ne, kana da hankicinka ko kana da naka, ka ɗan ɗibo waɗansu yanki na tissue paper ɗin ka sa a jihunka, sai ka ɗauko ka sanya a cikin kaikaki a cikin takardar abin nan tishinka, sai ka ɓoye. Iyan gidan da sallah ya kace ka yi, amma dai yin kaki a jikin bango wannan khati'a kuskure ne da in ka gani za ka hana, kuma kaga ƙazanta ne ai ko ƙazanta ne bango duk a ɓata shi da wannan. Yanzu alhamdulillah an rage cin goro, don haka duk ma ba za a ga wannan yawo a jikin bango ba da za a gani duk an tattofe shi. Babu kyau, wannan ya saba ma ladabin masallaci. Wannan hadisi rawahu Musa, an samo shi ta hanyar Musa bin Uqba kuma da Ibn Abi Rawad, dukkaninsu daga Nafi'un ne, daga Nafi'un. Wannan ɗaliban Bukhari ya kawo mana, wato Laisu ne daga Nafi. Wannan kuma an samu ta wata hanya, Ibn Abi Rawad shi ma daga Nafi, yana karfafan hanyar cewa ta zo ta waɗansu hanyoyi kuma daban. Na'am, haddathana Yahya. Wa alaikum assalam.
Ya ce kalmar idan mutum ya tofar,
Na'am.
Ina neman ƙarin bayani ne, ba wani kabli ba ba'adi da zai yi?
Eh, babu kabali ko ba'adi. Wasu sun ce ya ƙara harafi ko? Cewa ya ƙara harafi ko kafin da fa ta da fa ne. Eh, ba wani kabali ko ba'adi da ya kama shi, sai dai kuskure ne kamar da wani hadisi yake faɗi da kuma wannan. Amma wanda ya tofi babu wani kabali ko ba'adi. Domin waɗannan da suke bin irin wannan diddigi, wato duk zantukansu an warware su. Suka ce riƙe hannu dama kan hagu akwai dogaro a cikin sallah, don haka suka ce kada a yi saboda dogaro ne. Wannan ma suka ce akwai abin nan, mace ma aka ce sai ta haɗa ƙafafuwanta. Duk waɗannan fihi nazar, ba dalili, ba wani dalili daga sunna da ya nuna a yi haka. Don haka saɓanin haka shine asali. Alaikum assalam.
Nan da ya ce wa huwa yusalli bayna yaday nas fa hakkuha qala, yana a cikin sallah ne ko bayan sallah?
Na. Eh, a ciki ya cire ya kawar. Ai akwai hadisai da yawa da suke nuna haka. Wani ya ga wani ya ɗaɗɗaura gashin shi, Annabi sassan ya hana wannan. Ana sallan ya tafi ya je kwance a sahun gaba yake, sahun da yake gaba da shi, ya sa hannu ya kwance mishi. Da wannan suka ce idan ka ga irin wannan abin za ka iya kawar da shi, za ka iya kawar da shi nan take. Ta yi ka manta, ta yi wani dalili ya ɗauke maka hankali. Don haka irin waɗannan ayyukan ba sa ɓata sallah da komai, ba su ɓata sallah da komai. Ga wanda yake sallah ya tuna wani abu a jikin hulan shi najasa ko takalmi, sai ya cire su. Duk waɗannan ba sa cutar da sallah. Wasu ka ce haka nan wanda yake haƙo, fuqaha sun kawo wannan cewa zai tare ya kula da haɓa cikin sallah bai ɓata sallar shi. Suka ce za ka iya kashe wani abu mai cutarwa kamar kunama in ka gani a cikin sallah, kuma za ka iya ci gaba bai ɓata sallah ba. Akwai wasu ayyuka da ba su ɓata sallah idan ka yi su a ciki. Na waya ta dame ka, za ta damu mutanen masallaci da ƙara, sai ka ɗauko ta ka kashe, sai ka koma da ita a jihu. Amma wasu wai su ce ba za su yi motsi ba, sai su bar waya ta ta ƙara a masallaci ta damu mutane. Kuma yawanci a bani sauƙi kiɗa ne a cikin wayar, in an kira su kiɗa ake ji. To motsinka da kuma kashe kiɗan nan in ka kwatanta su ai ba sa'anni ba ne. Gara motsin so 100 da wannan kiɗan so ɗaya. Khairan insha Allah.
Malam, wasu ma waƙoƙi ne